Ana Zato, littafi na ɗaya da uku, wato 13. Alhamdulillah, ga mu cikin littafin Ana Zato kashi na 13, wadda ya samu rubutu daga Ummu Fu'ad, yayin da ni kuma ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya domin jin yadda za ta kasance. Kun ji dai yadda abubuwa suka kaya, na mutuwa sun mutu, na shiga matsala sun shiga matsala. Hakikanin gaskiya ƙasarmu na buƙatan addu'a sosai, tunda dai akan neman mulki babu abin da ba za su iya aikatawa ba. Ba su ɗauki ran talaka a bakin komai ba in za su samu biyan buƙatunsu. Allah ka kiyashe mu sharrukan 'ya'yan zamba, kai mana tsari daga masu mugun nufi, mugun ji, mugun gani ta dai sauransu. Ana Zato kenan, kashi na 13. Ai sauraro lafiya domin jin yadda za ta kasance. Na san ba ku manta da inda muka kwana a littafi na 12 ba. Mu je zuwa kawai. Da izinin waye ta bar gida? Haba, abubuwan da suka faru suna da alaƙa da junansu, kuma a baya da shi da Samira sun yi alaƙa a bayan idon Fatima. Ya so ya yi magana amma ya haƙura saboda manema labarai sun yi yawa. Sadiq kuwa da zuciya ɗaya nufi Muhsin ya miƙa masa hannu ya masa ta'aziyya. Wani irin riƙo Muhsin ya yi wa hannun nan nashi, ya kalle shi da ɓacin rai, ya dukar da kanshi yadda babu wanda zai ji abin da ya ce. Farkar taka ta mutu, za ka bi ta ne? Wani irin bangaza Sadiq ya wa Muhsin haɗi da masa wani mugun kallo. Nan da nan ya fara tunanin shin a wani dalili ne ma ya zo wajen gawar Samira bayan ya yanke alaƙar su kwanaki. Da na sanin zuwa wajen yayi wadda ya kama shi da takaicin kalmar da ya faɗa masa akan Samira da ya kira ta da farka. Aƙalla dai tunda ta mutu ya kamata ya haƙuri da komai ya mata addu'ar samun rahama. In kasa ce masa komai ya bar wajen cikin baƙin ciki. Iskanci kam dai har yanzu bai daina ba, amma bai taɓa yi da matar aure ba. Me zai sa Muhsin ya zarge shi da bin matar shi? Shi fa abokin shi ne, ko babu alaƙa sosai kamar da, amma ai har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran dalilin da ya raba su. Gidan Laure ya wuce a matuƙar ransa a matuƙar ɓace, yayin da Muhsin kallon gawan Samira yayi ne inda ta wani irin yanayi tsananta ya ƙara shiga ran shi da ƙyamarta. Haka aka saka musu ita a mota suka tafi, bai mata addu'a ko ɗaya ba. To fa, lamarin dai sai dai mu ce Allah ya kyauta. Hakikanin gaskiya rayuwar nan sai a hankali. Matan aure masu yawo da aurensu, matan aure masu lesbian, matan aure masu aikata zina ko kuma zina ko da wace iri ce. Ni dai kirana a gare ku a nan ne ɗan Hamza shine sai dai in ce ku ji tsoron Allah, wadda ba su aikatawa kuma mu ma mu ji tsoron Allah. Ubangiji Allah ya ƙara shiryar da mu. Ba mu san ina mutuwa za ta riske mu ba. Shin ƙafa da ƙafa za mu kasance mun mutu lafiya? Shin a yawon zinace-zinace za mu mutu ko kuma har gida za a same mu mu mutu, ko kuma a ina za mu mutu, ko kuwa ta yaya za a yi? Shin ta waya muke aikata baɗala muka mutu ko kuma yaya? Mu sani fa a duk aikin da ya kasance muna aikatawa a kai za mu tashi. To ku sani ko a ina kika aikata zina, Allah na gani kuma yana sani. Mala'ikunsa za su rubuta. Yayin da aka gama rubutawa babu wani abin da ya rage. Lokacin da ajalinmu ya riske mu ba, babu ruwan Azra'ilu da hakan ɗin, me muke aikatawa, wani hali muke ciki, babu ruwan shi. Zai zare rayuwarmu ne ya tafi ya bar mu. Ko da a ce muna nan a lokacin da muke tsakiyar aikatawa ne a tsirara muke ma muna nan turmi da taɓarya, to babu ruwan shi, zai zare rai ne ya bar mu. Saboda kowace rai daƙiƙa ɗaya ba za a ƙara mata ba idan ajalinta ya yi. Allah ka sa mu mutu muna aikin alkhairi. An yi wa Samira sutura an kai ta gidanta na gaskiya. Muhsin bayan ya dawo ne daga kaita ya dinga kuka, ba kuka rasa Samira yake ba, kuka rasa Ashmat yake, wadda ya dawo masa sabo har abada da wannan kuncin zai bar duniya. Ganin mahaifan Ashmat sun zo masa ta'aziyya ne hankalin shi ya ƙara tashi, zuciyar shi ta karye, da na sani mara amfani yayi. Aka yi kwana 3 Nadiya bata zo ba. In taƙaice muku bata san ma me ke faruwa ba, damuwarta ɗaya rashin Muhsin na kwanakin nan. Amma ta ƙudurta da daddare za ta je, in bai dawo ba za ta haɗa kayanta ta koma can gidan Hajiya Humaida su zauna da mijinta. Ba za ta iya zama babu shi ba kuma har na tsawon wannan kwanaki. Takaitacce abin da ya faru a gari kenan. A can can Sahara kuwa biki yayi biki, taro yayi taro, kowa ka gan shi a ƙauyen Sahara yana ɗauke da fara'a da farin ciki a tattare da shi. Hayaniya da Kayya kayya da ake waɗanda ba su cika shiga mutane ba a garin yau sun fito ana farin ciki da su. Fuskokinsu ne da fara'a. A daidai lokacin da bokan da ya ƙi musulunta ya bayyana a wajen, ya rame ya yi baƙi ƙirin da alamar yunwa da damuwa sun tattaru sun masa yawa, sun fiffito da tsufan shi. Ya zube gaban sarki yana kwantar da kai a ƙasa yana goga fuskar shi cikin yashi. Ka gafarce ni, ka gafarce ni ya sarki mai adalci. Ina neman afuwarka da roƙonku da ku sanya ni cikin addinin musulunci. Addini ne da babu kamar shi a duk faɗin duniya. Tabbas bokancin da nake na tabbata ƙarya ne, ba shi da amfani, ɓata ne, ɓata, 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 ɓata mabayyaniya. Tabbas kowa ya daina zuwa wajen boka, ba shi da amfani. Kowa ya daina zuwa wajena neman sa'a, yunwa da ƙishin ruwa za su kashe ni. Adam ango shi ne ya iso gaban shi, ya ɗaga shi tsaye, ya juya shi ya ƙare masa kallo. Nan aka kawo masa ruwa da abinci ya ci ya huta, ya ce ranka ya daɗe, sarkinmu mai adalci, ina roƙa masa afuwa da a yafe masa. Cikin annishuwa nan sarki ya ce an yafe masa, ya nemi yafiyar Allah Maɗaukakin sarki. Kai abokina ne tun muna yara muka tashi tare, iyayenmu ma abokan juna ne, na san halinka. In ba wahala ka sha ba, ba za ka gane gaskiya da kanka ba. Babu wanda ya isa ya sauya ma ra'ayi. Shi yasa na dinga addu'a Allah ya shirya mini mutane na masu zuwa wajen bokaye su daina. Allah ya ganar da kai gaskiya da ka shi ka dawo gare mu domin mu gudu tare mu tsira tare. Alhamdulillah, Allah ya sa mu shiga aljanna tare. Kowa ya amsa da amin. Nan da nan kuwa Adam ya biya masa kalmar shahada ya amsa, aka bashi abinci ya sai koshi, aka kai masa ruwa ya yi wanka ya sa sutura kamar kowa, aka fara shagalin biki da shi cikin farin ciki. Bayan komai ya lafa ya fa a fada, Adam ya dinga kallon sama yana dariya. Bello ya ce abokina, a gaskiya ka fi ni zumuɗi tunda aka ɗaura auren nan. Ai shi kenan daren zai yi insha Allahu, ka bar damuwa. Dariya suka yi haɗi da tafawa. Adam ya ce ni fa ban ga gilmawar su ba ne tun safe rabona da ganinta. Za ka ganta har sai ka gaji. A hanzarci Adam ya ce ba zan taɓa gajiya da kallon Fatima ba. Fatima wata irin halitta ce mai daraja a gare ni da tsananin kyau, kyakkyawa ce ta cikin mutane. Allah ya mata baiwa, tana ɗaukan hankalin duk wani mai kallonta, don haka na tabbatar ba zan taɓa gajiya da kallonta ba. Da kyau mutumina, a gaskiya ka kamu da yawa, Allah dai ya kai mu daren nan, amma fa ka sani ba a garin amarya ta kwana ita ɗaya a daren farko. Wai ba a barin amarya ta kwana ita ɗaya daren farko, sai ta kwana 3 tana kwana da ƙawayenta kafin ango ya fanshi amaryar shi da kuɗi ko da wata kyauta hakan nan dai. Adam ya zaro ido waje kamar za su faɗi ƙasa ya ce me? Da ƙarfi ya magana har sai da ya jawo hankalin mutanen wajen ba tare da ya kula ana kallon shi ba ya ce ai hakan haramun ne a Islam, an tauye wa miji haƙƙin shi. Musulunci ko baya amfani da waɗannan abubuwa na al'adu na tauye haƙƙi ɗin. Musulunci yana amfani ne da kyawawan al'adu ba wai irin wannan ba. Haba haba haba, kwana 3 laifin mai mutum ya aikata da za a ɗaura masa aure da masoyiyar shi kuma a hana shi keɓewa da matar shi ta sunna har zuwa kwana 3? Haba haba haba, gaskiya da sake. Dariya aka dinga yi mishi daga baya ne. Dariya sosai aka masa a fada. Daga baya ne inda ya kula da dariyar da suke mishi, kunya ya kama shi. Nan baban Talatu ya bada umarni a sanar take kwanan da ake wa amare na al'ada kwana 3 an soke shi, duk wadda aka kai ta a barta a ɗakinta. Adam kamar zai yi ihun murna haka yake zinan kuwa babu kunya ba tsoro ya dinga yin godiya. Dariya kawai ya basu ba kaɗan ba yadda yake zumuɗi. A can bukkarsa Asabe kuwa ana ta fama da Fatima akan ta bada ɗan amana ya kwana a wurin Asabe ko da kwana 2 ne, daga ita sai angonta za su huta. Fatima kuwa tun da aka fara magana raba ta da yaronta take kuka, akan me za a raba ta da yaronta? Sai dai idan fasa auren nan za a yi, domin kuwa ba zai yiwu a raba ta da yaronta ba. In aka matsa mata ma sai dai ta ɓare baki da kuka tana ƙanƙame yaronta. To fa Fatima kina da shege rikici fa. Duk wayon amarya dai sai an sha manta. Wannan takaitacce kenan. Fatima sam ta ƙi yarda ko hannun ɗan amananta a taɓa balle a karɓe shi. Shi ma kamar ya san me ake magana a kai ya manne mata a jikinta yana kuka. Asabe dariya ta yi ta ce to amaryan nan an bar miki ɗanki. A je gidan miji lafiya, Allah ya bada zaman lafiya ya kawo ƙarshen komai lafiya.
Ya kuma ba da ƙannen shi lafiya. A hankali murmushi ke mamaye gurbin kukan da take, sun koyar da kanta ta yi. Talatu wana can da ƙawayenta suna jin haushin hana al'adan da ake, domin kuwa ƙawayen amarya na morewa na cin kayan daɗi wadda ango zai riƙa kawowa na tsawon kwanaki 3 nan da kuma kyautan da zai ba su. Bayan sallar isha manyan matan ƙauye ne suka raka amare zuwa ɗakin su cikin bukkarsu, yayin da Talatu na ɗan nisa da na iyayenta da kuma su Fatima. Ana tafiya ana waƙar kai amarya. Fatima ma da bata da ƙawaye ana kai ta kowa ya watse. Ango na ganin ƙafa ya ɗauke ya wuf ya faɗa ɗaki. Hannun shi ɗaya ɗauke da kwano an sa gasasshiyar kaza a ciki, ɗayan kuma ƙwarya ce mai cike da madara mai ɗumi. Sai kawai ƙamshi ne ke tashi. Fatima sai ta kalle shi ta ce, "Lafiya na jika kana ƙauri?" Dogon labari ne, ki riƙe wannan dan Allah, bari in watsa ruwa. Ke dai ki tanadi dariya a kusa kawai, domin kuwa za ki sha dariya na labarin nan. Tun kan ta san ma me zai fara bata ta fara dariyan, domin kuwa ta fahimci komai. Kwantar da Ashraf ta yi ta karɓi kwanon ta ajiye. Wanka Adam yayi ya dawo yana dariya. Labari ya fara ba wa Fatima kamar haka. Kin san a Najeriya idan aka yi aure sai za a kai ango ake tsayuwa a sayi kaza da sauransu ko? To muna nan a zaune da su Bello nake faɗa musu. Bello ce mu kam dai sai dai fa ango da kansu su tashi su kama kaza su yanka kuma ya gasa da kanshi. Kowa da kanshi yake gasa kazan. Idan aka gasa kazan kuwa sai a saka a cikin ƙaton kula ko kwano don kar ta ƙone ko ta yi waye ya kula. Inda muka yi hakan ɗin. To madadin mu can kuma kin ga sai dai a yi ta a Yahuza ko kuma sauran wurare. To yau dai kan dai ango da kanshi a nan shi yake komai. Duk wadda kazan shi ta ƙone to matar shi za ta babbaka shi fa a wannan daren. Bello na kallon kaza ta ya kalli tashi ya ɓata rai kamar zai kuka, wai don Allah shi ma na gasa masa tashi. Yahuza ya ce babu mai taya ka, tunda babu mai taya ka da matarka ma, don haka kai za ka yi komai ka gama. A haka muka gama dai muna magana dai labarin da nake miki dai kazar Bello dai ta babbake sai ƙauri take. Allah kaɗai ya san yadda za su kwashe da Talatu a yau. Fatima ta tuntsire da dariya har da hawaye. Adam ma ya ce Adam ma haka. Da a ce kina nan a wajen kuwa sai kin fi shan dariya. Kar ki zo ki ga yadda muka yi jagab da gumi da hawaye saboda hayaƙi. Bello sai cewa yake mata na ƙoƙari. Shi dai da za a bar shi zai dinga taya Talatu girki kar ta wahala. Ni kuwa ko magana ma bana iyawa. Yau dai mun gasa kazan amarci da wuya. Janyo mana ma mu ce ta tunda zafinta tunda an ci wuya. Fatima na dariya ta jawo ta baje gaban shi, kallon ta ya ce, "Ai wannan kazar taki ce amarya, ke za ki fara ci sai ki dan min da bismillah ne ma in taɓa." Bismillah mana amarya. Mai kaza gashin ango, ai wannan kazar taki ce. Suna hira suna cin kaza da madara, ina gefe ina ta jin yawuna na tsinkewa saboda kwaɗayi. Bayan sun gama ne suka wanke bakinsu, ƙafa duk ta ɗauke, shiru garin. Adam ya ɗauki Ashraf ya mai da shi ɗaya ɓangare, ya kwantar da shi kan katifar da aka tanada domin shi. Ya lulluɓe shi, ya yi masa addu'a ya tofa masa, sannan ya sake labule. Fatima na can tana tunanin rayuwa. Yau ita ce za ta kwana da kuma wani namiji na daban mai matsayin mijinta. Allah kenan mai sauya lamura yadda ya so. Da wata mace za ta kwana da namiji wadda ba aure aka ɗaura musu ba, da ta kwashi zunubi, amma gashi ita za ta kwana da mijinta, za ta samu lada. A wannan karon ba za ta zamo mai rowa ba, kuma ba za ta bari mijinta ya rasa komai da zai nema a jikin ya mace a shimfiɗa ba. Za ta yi amfani da ƙwarewarta da hikimanta da kuma ƙarfinta da iya ƙoƙarinta da jajircewanta ta ga ta ba wa mijinta duk abin da yake buƙata a matsayinta na wadda ta san kan al'amura. Adam yana zaune ya kalle ta, ta kalli gabas sanye da hijabi, shi ma ya tsaya a gabanta ya ce, "Mu yi nafila ko?" Daga masa kai ta yi inda ya shiga gaba ya ja su sallah raka'a biyu bisa sunna da koyarwar ma'aiki. Suka idar ya yi musu addu'a kamar yadda ake tsakanin ango da amarya a daren farko. Allah sarki.
Masha Allahu la quwwata illa billah. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaihi. Addu'a yayi na neman tsari kala-kala da ya san ya iya a wurin ɗin, abinda waɗansu matasanmu na yanzu ba za su iya tsayawa su fahimci hakan ɗin ba kenan, kamar abin da suka yi da Sadiq kenan. Lallai auren mai ilimi da ilimin addini yana da daɗi a rayuwa ko da bai da na boko, haɗi da samun nutsuwa da kwanciyar hankali, domin ilimin addini ya tattara komai. Adam ya musu addu'a na neman tsari da kuma alkhairan da take yake tare da ita da na sharrin da ke tare da ita ya raba, Ubangiji ya raba su, inda ya ɗaga Fatima. Jin hannun shi da ta yi a jikinta ne yasa ta ɗago ta kalle shi. Bata taɓa jin wani irin yanayi a jikinta kamar hakan ba, bata taɓa ji ba a wajen wani namijin. Kallon shi ta yi da ya taɓa ta, baƙon yanayi ya ziyarce ta cikin hasken ƙaramin fitilan a ci bolbol da ke ɗakin ɗin. Gemun shi ta miƙa hannu ta taɓa, murmushi suka yi wa junansu mai sauti tare da tuno da zancen da ta yi na cewar nan kusa gemun nan zai shiga hannunta. To fa, ga amarya Fatima, ga gemun ango Adam a hannunta, ga kuma Adam ɗin hannun shi na jikinta. Yau dai Adam zai ga ikon Allah kenan. Ai kuwa kan ya ankara ta faɗo jikin shi haɗi da dariya. Kalaman nan nashi sun bata kunya sosai. Ita ma tunowa ta yi da kalaman shi da yake faɗan lallai kuwa breast ɗin nan za su shiga hannun shi. A hankali ya fara aika mata da wasu irin saƙonni masu wuyar fassara wadda ni ɗan Hamza ban san ta ya zan iya yi muku bayani ba, kawai dai ku fasalta a da kanku. Tun tana iya jurewa tare da nuna jin kunya har ta ji abin ya gagara, saƙonnin na shiganta nan ta fara mai da martani. Yayin da ta waiwayo gare ni tare da faɗin, to ɗan sa ido, ai sai ka ba mu waje. To, ni ma dai daɗin abin ina da tawa amaryar, bare a yi mini iya yi. Nan take na fice ɗakin nema na koma waje domin ganin can ɓangaren su Talatu me ke faruwa. A can kuwa Bello ya yi iya ƙoƙarin shi domin ya ga ya samu ya aikata abubuwan da Adam ya koya masa, amma dai ina, inda har ya samu ya gama cikawa 'yar mutane aiki tana kuka da jin zafi. Ya ruɗe ya rikice kamar shi ma zai yi kukan. Ya rasa yadda zai yi da ita, sai lallashinta yake tana ture shi. Ina ganin hakan na ce, to amarya ta ango, a kwana lafiya, bari in koma ɓangaren su Asabe domin in je in huta a can. Da asuba Adam na farkawa ya farka cikin wani irin farin ciki da nishaɗin da bai taɓa jin irin shi ba a rayuwar shi. Daren jiya kaɗai yake tunawa yake ta zuba murmushi. Fatima ma ta tashi, amma ta yi likimo kamar bata tashi ba. Murmushi take tana sakewa mai sanyi, tunda take bata taɓa samun nutsuwa irin na jiya ba. Wataƙila dan dai a daɗin ta mallaka wa aikinta rayuwarta ne. Babu wata sha'awa da ta taɓa samu ta samu mazauni a ranta. A koyaushe ina ka fito aiki, ina kika fito aiki, ina zaki je aiki. To yanzu kam dai ta samu kwanciyar hankali, ba ta da damuwan da ta wuce ta yaronta. Tashin ta Adam ya akan su je su yi wanka kafin mutane su fito. Kallon yaronta ta yi ta tsakiyar labulen da ya raba su, tunda Adam ya kwantar da shi bai farka ba, kamar ya san me ke faruwa. Ya hargitse shimfiɗan shi saboda juyi. Addu'a ta sake hura masa daga inda take kwance, sannan ta tashi suka je suka ɗebi ruwa suka yi wankan su. Adam ya zaunar da ita, zaɓo mata riga da zani masu kyau da za ta sa, sai da suka gama komai kafin ya tafi masallaci. Yau mamu za su ga ikon Allah, domin kuwa za su jima a sujjadan ƙarshe, don sai na yi addu'a ba kaɗan ba. Na yi addu'a na da zan yi na addu'ar dukkan alkhairin da ke zuciyata sai na gaya wa Ubangiji na kafin in tashi. Ina son ki matata Fatima, ina son ki Ummu Ashraf. Wayyo Allah daɗi, ji ta kamar tana tsakiyar gajimare tana yawo a sararin samaniya tsabar murna. Yana fita kuwa ta ɗora goshinta ƙasa ta yi sujjada shukuran, sujjadan godiya ga Allah, ta miƙe ta yi sallar asuba. Kafin nan ta yi raka'atayn alfajr. Kan Adam ya dawo ta sake gyara musu katifan su, inda ta gyara wa Ashraf kwanciya, ta shayar da shi, ta sake kwantar da shi. Riga da zaninta ta sauya, ta sa wasu kaya ƙanana masu kyau, ta feshe jikinta da turaruka masu daɗi. Bata jima da kwanciya ba ya dawo, ƙamshin da ya ji ne ya sa shi sake buɗe hanci ya shaƙa da kyau, sannan ya sallama ya shige kamar mai bacci take. Ya tsaya a kanta yana ƙare mata kallo, cire rigan shi ya feshe jikin shi da turare, ya hauro katifan Yana hawa ta miƙe ta haura jikin shi tana dariya. Shi ɗin ma dariya ya fara, ce, "Ashe ba bacci kika yi ba, idan ki biyu, wato irin kin ɗana tarkon nan kenan." Sai da ta sumbace shi sannan ta raɗa masa magana a kunne. Bayan ta gama ne ta haɗa da gaisuwa, "Ina kwana Abu Ashraf, how was your night?" Wata irin daddaɗa kuma sassanyen ajiyar zuciya Adam ya sauke, sannan ya shafi duk iya inda hannun shi ya kai a jikinta. Wata irin soyayya ya fara sauka musu, suke nuna wa junansu. Soyayya ne mai tsayuwa a rai da jin daɗi. Sun jima suna wasannin su na ma'aurata kafin Adam ya yi addu'ar saduwa da iyali, inda ya ƙara Allahumma. To alhamdulillah. Kawo rahoto dai yanzu kan dai ya rage naku. Ƙofar ɗakin na tsaya ina jiran su domin su gama. Kamar daga sama na ji kukan Ashraf da ƙarfi kamar wadda aka matsine shi. Fatima ce ta miƙe bayan sun samu nutsuwa, ta ɗauki zaninta za ta ɗaura. Adam ya ɗaga labulen ya hango su. Ya ɗaga labulen ya hango su. Lallaɓa shi kawai ta fara yi. Bai san zancen ba shi kuwa, so yake ya tashi, abincin shi kawai yake so. Ai kuwa da sauri ta ɗauke shi ta kai wa Adam shi, ta saka doguwar riganta, ta ɗebi ruwa domin zuwa ta je ta yi wanka, dan da najasa jikinta ba za ta shayar da shi ba. Kan ta dawo ya yi kuka har ya yi zuciya, sai wani irin haɗiyar zuciya yake. Bayan ta gama ta dawo, da ƙyar ma ya karɓi abincin. Dariya suke ta yi ita da Adam. Gashi ya bar kukan, ta kalle shi haɗi da ƙara mai kallo. Hararen shi ta ce, "Ai duk laifinka ne." Zama kawai ya yi tare da rungumar su dukansu biyu a jikin shi, yana sanya kanshi kan kafaɗarta yana kissing ɗinta a hankali, ce, "Laifin mene?" Kasa magana ta yi, ya sake manna kan shi kafaɗarta. Tana jin shi ya ci gaba da shashafa ta ta ko'ina yana kissing ɗinta. Ashraf na gamawa ta masa wanka. Adam ma ya je ya wanka ya dawo, suka shige ciki. Duk shige da fitan da suke yi akan wasu 'yan sa idon, ana musu dariya da gulmar yau ango da amarya ba su da lokacin ɗalibansu fa kenan. Abinci Asabe ta aika musu da shi domin sun lura yau ɗin nan ba wani abin da za a yi. Bayan sun ci sun ƙoshi, Fatima ta wanke kwanuka ta kai musu tare da musu godiya, sai tsokanar ta ake. "Amarya, kin sha ƙamshi, kin sha mai," sai sussunne kai take yi wai ita ta ji kunya. Ƙawar Asabe ta kud da kud suka tsinci Fatima a dajin, wadda suka tsinci Fatima a daji ce wato Kande. Ta je ta duba Talatu, ta tarar da ita a mawuyacin hali, an goya mata fata-fata ba kaɗan ba, wurin sai raɗaɗi yake mata. Shi kuka yake, ita ɗin ma kuka take. An rasa wadda zai rarrashi wani. Ruwan zafi kan da ta sa ta haɗa inda Talatu ta zauna ciki, wani uban ƙara ta yi, da ƙyar suka danna ta, sai da suka gaggasa mata wannan wurin tukunna ta zauna cikin kwatanniyan ɗin. Gasu ta gasu da kyau, sannan ta gyara mata wajen, ta yi wanka, inda ta shafa mata mai, ta sa kaya ta kwanta sai bacci. Duk yadda Kande ta so ta ci abinci ta ƙi, da ƙyar ta sha madara kan ta kwanta. Bello kuwa da ya tuno da yadda ya ga Adam sai walƙiya da walwala yake yi a dare ɗaya, ya tsine wa kazar da suka gasa, ya ce ita ce duk silar shan wahalan shi. Fatima da Adam kuwa suna gama gaisawa da mutane suka shige bukkarsu inda suka lallaɓa Ashraf ya koma bacci, su ma suka kwanta rungume da junansu domin baccin gajiya. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Ana Zato kashi na 13. A ɗaya babi na labarin namu kuwa. Ke Zainab, ina za ki je haka da sauri? Ba za ki tsaya ki yi addu'a ba? Daga sallama kawai? Shi yasa nake hana ku yin saurin nan. Ku nitsu ku yi abubuwan da za ku yi a nitse mana. Addu'a yarinyar da aka kira da Zainab ta tsaya ta yi a gaggauce, sannan ta faɗa banɗaki. Ji kake sha tana fitsari tamkar an buɗe famfo. Mahaifiyarta ta kaɗa kai cikin takaici ta wuce gaban miro, gaban ƙaramin yaro kai yaronta mai suna Bilal, ta ɗaga shi ta bashi ruwa, sannan ta maida shi ta kwantar. Bilal yaro ne ƙarami da ba zai wuce shekara 13 ba. Yana fama da ciwon ƙoda, likitoci sun ce sai an masa aiki, gashi ba su da komai da za a yi masa. Ba su da yadda za a yi su yi wa Bilal aiki ya samu lafiya. Bilal yaro ne mai ƙwazo kamar yayar shi Zainab mai shekara 15. Akwai su da hazaƙa a makaranta, amma saboda ƙarfinsu babu Karatun yana so ya gagari ɗan talaka a ƙasan nan namu, ya ma gagari ɗan talaka. Wannan dalili ya sa dole su Zainab suka haƙura da karatu, inda take tallan omo na wanki da kuma Morning Fresh wanda mamanta ke haɗawa domin su samu abin da za su ɗan haɗa na yau da gobe na taɓawa, har suka tara abin da za su tara abin da za a yi wa Bilal aiki. Tana fitowa ta tsugunna gaban mahaifiyarta ta sai murmushi take, ta ce, "Umma, ki haƙuri, ba zan sake ba. Ina ta sauri ne na zo na ce miki ki haɗa wani Morning Fresh ɗin, wani mutum yana so da yawa. Ɗazun da na je layin can na bayan mu na gan shi a mota da shi da wani mutum, ya ce yana so ya siya. Cikin rashin sa'a kuma biyu ne ya rage. Na ce ya jira ni zan kai masa wani, idan akwai ki bani, in kuma babu ki haɗa in kai masa." Oh Zainab, baki abin magana. Mun yi sa'a lallai kan akwai shi. To ki shiga rumfan can suna nan, ki je ki ɗauka. Falo ta shige ta ɗebi goruna biyar ta fita, bakin ta ɗauke da addu'ar ficewa daga gida. A gurguje take tafiya domin kar mutumin ya gaji da jira ya tafi. Tana zuwa ta ga motar tana nan a inda ta bar mamallakin motar ɗin kuwa yana ganin ta ya buɗe yana murmushi tare da cewar, "Nawa aka samu?" "Biyar aka samu, Alhaji." "Oke, kuɗin nawa kenan?" Ya zura hannu a aljihun shi ya ɗauko kuɗi ₦5,000 ya miƙa mata. Cike da zaro ido ta ce, "Kuɗin ai bai kai haka ba, Alhaji." "Kar ki damu yarinya, kar ki ji komai, karɓa abinki." Ƙoƙarin karɓan kuɗin take yi, direban ne ya kalle ta ya ce, "Ke ki karɓa mana, arziki na kiran ki kina ƙi. Kar ki bari tsiya ta yi miki katanga da arziki." Godiya ta yi musu, bismillah a bakinta take ƙoƙarin karɓan kuɗi daga durƙusun da ta yi domin karɓan kuɗin. Bawan Allah nan ya ja ta cikin mota, shaƙa mata wani abin da yake nan, daga nan ta zube ƙasa. Ya tattare ta ya hurga mota a guje, suka tada ƙura suka bar wajen. Takaitacce kenan cikin littafin Ana Zato, kashi na ɗaya da uku, wato 13, wadda a halin yanzu mun zo matakin da ya kamata a ce da yana dakata. Amma kafin nan dai a gurguje bari mu ga me zai faru da Zainaba, in ya so sai mu rube wannan babin da shi a cikin littafin Ana Zato kashi na 13. A can gida kuwa, gidan da aka yi amfani da su Samira, a nan aka ajiye Zainab. Tun da aka kai ta take bacci, bata farka ba sai ƙarfe 10 na safiya, wadda ya sa ɗan siyasan nan ya shaƙa mata wani garin magani ta farka. Tana farkawa kuwa atishawa ta sauke haɗe da miƙa tare da cewar, "Alhamdulillahi allazi ahayana ba'ada ma amatana wa ilaihin nushur." Hannayenta ta haɗe waje guda haɗe da karanto Ayatul Kursiyu, Falaki, Nasi, Kulhuwa. Dan siyasan nan ya daka mata wani uban tsawa haɗi da kallon ta ya ce, "Uban wa ya ce miki ki waɗannan addu'o'i a nan? An gaya miki makaranta aka kawo ki?" Ɗakin tsafin su ne ya fara wani irin juyi haɗi da ƙara da wani irin kuka, yana wata irin ƙara mara daɗin saurare. Juye-juye ɗan siyasan nan ya fara, a ƙarshe ya sauke kallon shi kan Zainab. Wasu lafiyayyun marika ya kwaɗa mata sai da ta hantsila ƙasa. Ƙara ta sake tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa aklifni khairan minha." Ya Ubangiji Allah, ka shiga tsakanina da wannan mugun bawan naka da yake so ya zalunce ni. Kai ne gwani a kan lamuranka. Allah ka zamo gata na, ka taimake ni. Tike, Tike, kana ina ne? Tike, ka zo nan ka ɗauke mini wannan yarinya 'yar iska. Kana fita kuma ka je ka kashe ta, ka yadda ita a bayan gari. Ku tabbatar da kun kashe ta, kar ma ta rayu, domin kuwa ta riga ta san sirrina. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allahumma ajirni fil musibati. Abinda ta ci gaba da maimaitawa kenan, ta san Allah ne kaɗai zai kuɓutar da ita daga waɗannan shaidanu. Wuyan riganta Tike ya kama ya shaƙe ta, ya fara janta a ƙasa kamar zai kashe ta. Tsabar rashin imani sai kakari take, amma ya ƙi sake ta. Ƙara matse mata wuyanta ya sake, suna fita ya hurgar da ita gefe a bayan gida, ya ɗauko wata sharɓeɓiyar wuƙa ya seto kanta da ita tamkar wadda zai yanka ragon layya. To alhamdulillah. Duka duka a nan zan huta a cikin littafin Ana Zato kashi na ɗaya da uku, sai mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato littafi na 14, domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A madadin Ummu Fu'ad da al'ummar Taskar Ɗan Hamza, ni Ɗan Hamzan nake muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai mu garzaya na gaba domin jin yadda za ta kasance. Shin za a yanka Zainab ko za ta rayu?
Ni ma ba ni da wannan amsar, amma dai mu je zuwa kawai. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu.